Da kyau ‘yan uwa mu daina tashin jijiyar wuya wurin kafirta juna da ainihin cin zarafin juna akan maulidi, wanda wani wanda baya yi sai ya ce masa ai maƙiyin annabi ne, baya son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba haka ba ne. Wani kuma yana yi a ce ai yayi kafirci ko wani mana a dai a kai shi wani abubuwa. Wani mas'ala ce mai sauƙi in mun bayyance ta, mas'ala ce da bata kai mu dinga kafirta juna ba, ba mu kai mu dinga ainihin cewa kaza ba. Wanda illar da kai kake in ka ce ni ina yin maulidi dan ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da farin ciki da ranar haihuwarsa, to in ka tsaya nan. Amma lokacin da ka ce wane ai maƙiyin annabi ne, maulidi ya zo kai ta cin mutuncin mutane, ka damu mutane, kai ta kafarta su, kai ta cewa su maƙiyan annabi ne, to ka ruguje wannan abin. Ko da fahimtar taka haka ka ruguje. Kai ma wancan da kake cewa shi mai ludi yayi kaza yayi kaza, kai ma ka ta da jijiyar wuya, kana ƙoƙarin raba kan musulmi, kai ma illar da kake tafi wannan. Shi sa mas'ala ce wacce ya kamata mu mata nazari, mai karatu, mu faɗa. An rawaito Imam Ibn Hajar al-Asqalani yana cewa amalul maulid ishtamalat mahasin. Yace aikin maulidi in ka duba mutanen kirki da suka yi da kyakkyawan niyya, ya tattara wasu abubuwa masu kyau. Faman taharra fi amali hal mahasin, ya ce wanda ya guji wajen yin sa, yayi ƙoƙarin yin kyawawan abubuwa, bai cakuɗa maza da mata ba, bai zo ana rawar DJ ba, bai zo ana kaɗe-kaɗe ba, a shi ya je kawai ya zauna ana majalisi ana faɗar ayoyi da martabobin manzara sallallahu ba tare da cin zarafin wasu ba da ƙona wasu rai. Ka san wasu sun zo wajen maulidi sun ta cin mutuncin mutane ha kawai, wani ma bai je saboda ko wani mai gemu a kusa da wajen, sai ya ta tsine masa cewa ai baya son annabi, baya ai kaza, ta kamba mu abubuwa. Har ma ga mutum yana cewa ai watan maulidi ya fi watan Ramadana, wanda ba shi da hujja. Ai ta irin wasu. To in kai haka to kayi illa. Amma Ibn Hajar yana da ka je kai kamar yadda dattijai bayan Allah zaka suna yi a sace yaran wuta, ana tane hatar rabi'i, ana waye da sauransu, da irin wasu abubuwa dai da ikilasi zaka same su. To ƙyale su, in sun yi akan daidai ladan su yana wajen Allah, in ba akan daidai suka yi ba to ijtihadi suka yi. Shi mai ijtihadi yana iya kuskure, yana iya rashin kuskure. Amma mutumin da ya zo da wasu abubuwa, ya zo da wasu abubuwa na kaɗe-kaɗe, ya zo da kana kallon abin ka san wannan ba musulunci ba ne, to wannan tabbas bid'a ce wacce take bata halatta ba, wacce take maimakon ka kawo manzara sallallahu alaihi wasallam girma da daraja, to ka zo kana zuwa da wasu abubuwa. Shi yasa nake cewa abin mai adalci dukkan ɓangarorin guda biyu, da masu supporting ɗin maulidi da masu sukan maulidi, duk ana buƙatar a yi nazari, a nutsu, a kalli abin a tsanake. Da haka ya kamata yan uwa mu kiyaye, mu ƙoƙarin fahimta cewa yan uwantakan mu a musulunci yau ta fi komai, mu samu haɗin kai ya fi komai. Domin shi maulidi har abada wani ba zai taɓa yin maulidi ba. Duk yadda za ka kai da kamfen cewa ai maulidi ai kaza, ka samo ayoyi da ke ta istihadi, wallahi wani ba zai ba. Shi ya ɗauke shi bid'a ce, domin annabi bai ba, sahabbai ba su ba, tabi'ai ba su ba. Haka nan kai kuma duk yadda aka ce maulidi bid'a ce kaza kaza, shi kuma wani fa sai yayi har abada sai an dinga maulidi. Shi ya fahimce shi ƙauna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tunawa da shi ne da wayar. To kaga duk bai kamata mu wahalar da kanmu ba. Maimakon mu haka, mu ƙoƙarin koma wajen fito da daraja da kimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kasashe da yawa ana cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, irin su Norway, irin su Denmark, wasu abubuwa. To maimakon mu karkata wajen rabuwar kai, me abin da zai amfanar da musulunci. Da haka hukuncin zan baka, ka tafi a fahimta ka kawai in ka ɗauki.